Talatu na wanke-wanke a waje, sai ta ji yara suna hayaniya da ihu mai tsanani, sai ta ce bari ta leƙa ta ga me ke faruwa. Da ta fuskanci gefen da ihun ke fitowa, sai ta ga yara suna dariya da harbin mahaukaci. "Kai, kai, kai, ku daina, me ya yi muku?" Ta tambaye su. "Ai yana cin kashin shanu," yaro ɗaya ya amsa, sai sauran suka fashe da dariya. "Hala yana jin yunwa, to ku bar shi haka, kowa ya wuce gida," sai ta kore su. Dama akwai ƙwanzo da ta kankare daga tukunya, sai ta miƙa masa, "Ungo ka ci wannan." A daidai lokacin sai kishiyar uwarta ta fito daga ɗaki. "Oh, yanzu ma har da mahaukatai kike kawo mani gida?" In ji kishiyar uwarta, sai ta kama ta da duka. "To bari na faɗa miki, za ki kwana a ɗakin awakin nan, kuma idan kin ja da ni, zan yi miki abin da kowa zai yi mamaki na." Sai ta tura Talatu cikin ɗakin ta saka sakata. Talatu na ta kuka tana roƙonta a cikin ɗakin nan mai duhu. Ana kiran kishiyar uwarta Mama Mairo. Da ita da matanta biyu suka jefe mahaukacin da dutse suna masa dariya da kuma zagi. Talatu ta rasa uwarta tun tana shekara 2, a lokacin ne babanta ya auri Mama Mairo. Bayan wasu shekaru sai ta rasa ubanta, an bar ta da Mama Mairo da 'ya'yanta mata biyu. Duka aikin gidan nan Talatu ce ke yin su, kuma sai ta je tallan gyaɗa kamin a ba ta abincin ci. Amma sauran ƙannenta su suna zaman rayuwa kamar 'yan sarauta, har makaranta suna zuwa. Talatu ta ci kuka sosai a ɗakin akuya. Sai ta ji ƙannenta suna mata gwalo ta taga. Ta roƙe su su taimaka mata da ruwa da abinci. Suka mata dariya, sai suka wurga mata ƙwanzo da da an ijiye ma akuya su ci. Talatu ta yi kwana 2 a ɗakin nan. A ranar kwananta na ƙarshe sai uwarta ta zo mata a mafarki. Sai ta faɗa mata a duk lokacin da ta fita tallan gyaɗanta, ta nema mahaukacin nan, ta samo masa abinci, ta ba shi ruwa ya sha, sai ta yi masa wannan waƙan da za ta koya mata. Uwarta ta koya mata wani waƙa da bata taɓa ji ba, sai ta ce mata za ta yi abubuwan nan har kwana 3. Amma a rana na ukun ta ce mata ta niƙa gyaɗanta, ta haɗa da wata ganyen albasa da ke bayan gidansu, ta haɗa da ruwan sha sai ta ba shi, kuma kar ta manta ta yi masa waƙan nan. Talatu na farkawa daga barci sai ta ga ashe gari ya waye ko. Muguwar Mama Mairo ta buɗe mata ƙofa. "Ina fata kin koya hankali ko?" Mama Mairo ta faɗa a muryan faɗa. "To, ga gyaɗan nan na jiranki, idan kin gama kin dawo sai ki samo abincin ci." Jikin Talatu ya mutu da gajiya kuma ga yunwa, amma ba ta da dama, sai ta ɗauko gyaɗan ta shiga cikin unguwa. Tana tafiya a hankali tana tallanta, sai ta ga mahaukacin nan kuma yana kwance a ƙasa yana barci. Shi ma yunwa na buga shi, a lokacin sai ta tuna da mafarkin da ta yi. Amma ba ta da abincin da za ta ba shi sai dai gyaɗa. A haka sai ta ba shi gyaɗan ta fara masa waƙan da mamanta ta koya mata ta yi masa. Abin mamaki sai shi ma ya fara waƙan tare da ita yana murmushi. Mutane da sun wuce sun ganta tare da mahaukacin sun yi mata dariya, amma duk da haka bai canza zuciyarta ba. Tana gama masa waƙa sai.
Sai ta yi sallama da shi ta ci gaba da tallanta. Talatu ta gama siyar da gyaɗanta, ta dawo gida. Abincin da aka ijiye mata, ta ci rabi, sai sauran ta ɓoye, da dare sai ta kai ma shi mahaukacin. Haka ta yi ta yi har ranar na ukun ta yi daidai abin da uwarta ta ce mata ta yi a mafarki. Ta samo ganyen sai ta haɗa da gyaɗan. Ta niƙa su, ta samo goran ruwa sai ta saka a ciki tare da ruwan. Ta yi masa waƙa, shi ma ya haɗa murya da ita sun yi waƙa. Ta ba shi ruwan sai ta wuce tallanta. Da mahaukacin ya sha ruwan sai ya faɗi barci mai zurfi. A ranan wasu mutane daga ƙauyen da ke kusa da su sun zo neman wani da ya ɓace daga ƙauyen. Bayan bincike sosai, aka gano ashe mahaukacin da ake nema shi ɗan sarki ne a ƙauyen kusa da su. Su ma sun daɗe suna neman shi. Ya taɓa wani abu ne sai ya fara hauka, har ya gudu gida kusan shekara ɗaya. Aka tashe shi, yana buɗe ido sai hankalinsa ya dawo. Kowa a wajen sun ji mamaki, har da wanda suka zo nemansa. Ya yi magana da kyau har ya gano su. "Mai nike yi a nan? Mai ya sa kayana haka?" Sai aka bayyana masa abin da ya faru har ya kawo ga haka. Suka shirya shi suka tafi da shi ƙauyensu. A yamman ranan Talatu tana wanke-wanke, sai ta ji ƙannenta suna labarin yadda mahaukacin nan ya warke kuma an tafi da shi wani gari. Sai ta sa baki a cikin labarin. Sai ƙannenta sun yi mata dariya da gori, cewa tana tsammani ba su san shi saurayinta ba ne? Amma a duk ƙauyen nan kin rasa wanda za ki yi soyayya da shi sai mahaukaci? Sai suka fashe da dariya. Talatu ta ji fushi, ta share su ta ci gaba da aikin da take yi. Bayan kwana 2 sai ga 'yan gidan sarkin ƙauyen kusa suka zo
cewa suna neman wata yarinya mai sayar da gyaɗa, sun zo da kyauta masu yawa.
Da Mama Mairo ta ji haka, sai ta sa matanta biyu su je tallan gyaɗa kuma su kasance a inda mata sun taru kilan a zaɓe su. Sai ta hana Talatu barin ɗaki. Mata da yawa sun fito cewa su ne masu saida gyaɗa da sun taimake mahaukaci. Amma saboda yawan matan, sai 'yan gidan sarkin sun koma, da shike sun kasa faɗa ko wace ce a cikinsu. Washegari, shi ɗan sarkin ya zo da kansa, ya ce ya tuna da gidan yarinyar mai gyaɗa da ta taimake shi, amma bai tuna da fuskanta ba. A ranan Mama Mairo ta yi murna ɗan sarki ya shigo gidanta. Sai ta ce masa ai 'yarta na farko ce mai sayar da gyaɗa. Shi ma ɗan sarkin sai ya ji daɗi ya haɗu da yarinyar da ta taimake shi. Sai Mama Mairo ta kira na farko na cikinta. Da ta zo sai ɗan sarkin ya ce mata ta yi masa waƙan nan da take yin mashi a lokacin rashin lafiyansa. A lokacin sai ta rikice, da shike bata san kan wani waƙa ba. Sai ta yi masa wani waƙa daban. Amma ɗan sarkin ya ce ba shi ba ne, saboda haka ba ita ba ce. Sai ta kira 'yarta na biyu, ita ma da ta zo bata san kan waƙan ba. Saboda haka ɗan sarkin ya ce ba ita ba ce. Da suna cikin magana har 'yan gidan sarkin za su wuce su tafi, sai Talatu ta tura ƙofa ta fito. Tana hawaye. Mama Mairo za ta kore ta ciki, sai ɗan sarkin ya ce a bar ta. Sai Talatu ta ce tana hawayen farin ciki ne. Ta yi murna ta ga ya warke.
Sai ɗan sarkin ya ce to ta yi masa wakan nan da take yin mashi a lokacin rashin lafiyan shi. Da Talatu ta fara waƙa, sai ɗan sarkin ya haɗa murya da ita suna waƙa. A lokacin sai Mama Mairo ta buɗe baki cikin mamaki. Kowa a wurin ya yi mamaki. Sai ƙannenta sun ji fushi sun shiga ɗaki. Ɗan sarkin ya ce mata, "Ina da lafiya saboda ke. Na shirya in baki komai da nike da shi, kuma ina son ki da aure." A haka Talatu ta yarda ta aure ɗan sarki, ta bar muguwar Mama Mairo da yayanta. Ina so ku sani, a rayuwan nan yana da kyau mu dinga taimaka ma juna. Ba sai ka duba ko me mutum ke da shi kamin ka taimake shi ba. Ko mara lafiya, masu hauka, masu bara. In kina da hali ko kana da hali, mu taimaka ma juna. Ba wanda ya san gobe. Na gode muku da kun saurare ni har ƙarshen labarin nan. Ku yi ƙoƙari ku yi liking, ku yi commenting. Wanda ba su yi subscribing ba, na roke ku, ku yi ƙoƙari ku yi subscribing. Wayanda tun dama sun yi subscribing, ina so ku san ina kaunan ku kuma na gode sosai. Labarinmu mai zuwa ana kiransa Mugun Nufi. Ku yi ƙoƙari ku kunna notification bells ɗinku, saboda duk sanda na sake sabon labari ku samu ku kalla. Na gode. Thank you. Bye.